Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 345. A wannan karon za mu tattauna game da harin buɗe wuta wanda aka yi a ƙasar Amurka, a birnin Amurka mafi girma, babban birnin ƙasar Washington, inda wato aka kai hari akan jami'an diplomasiya na Isra'ila kwana ɗaya kacal bayan da sojojin Isra'ila suka buɗe wuta akan tawagar 'yan diplomasiya, waɗanda waɗannan 'yan tawagar diplomasiya sun haɗa har da na Tarayyar Turai, kamar da shirin da ya gabata jiya muka ambaci haka. A to yau ɗin nan labari ya fito da ɗumi, ko dai yau da safe ko tun ajiya da yamma abin ya faru, labarin ya shahara a yau da safe, musamman akwai bambancin lokaci tsakaninmu da su, cewa wani mutum wanda yake wannan mutumin ya je saitin wato ofishin jakadanci na Isra'ila wanda yake kusa da gidan tarihi na Yahudawa, ya jira fitowar wasu daga cikin jami'ai na wato ko diplomasiyar Isra'ila, sannan ya buɗe musu wuta, kamar yadda bidiyon sa ya nuna hakan. Neman abu na biyu da za mu gabatar muku, tsokacin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da kisan kiyashin da Isra'ila take yi a Gaza. Wanda wannan kisan kiyashin da Isra'ila take a Gaza abu ne ba mai daɗi ba, shi yasa ma ba mu fi hakaito muku irin labarin ba. A cewar Malam Asadus Sunnah, baya iya jure ganin bidiyoyin. Wani rahoto mara daɗi da na gani a yau ɗin nan. Hukumar lafiya ta Falasɗinu ta ce a kwana ɗaya kacal Isra'ila ta kashe kimanin mutum 107. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da bidiyon ya nuna, mutumin da ya zartar da wannan aikin mutum ne da yake cikin natsuwa, babu wani tashin hankali game da shi har bayan da ya aiwatar da wannan aikin. Kamar da muka faɗa, ya je ofishin jakadanci na Isra'ila wanda yake kusa da gidan tarihi na Yahudawa, ya jira wata mata da wani mutum guda ɗaya da suke fita daga cikin ofishin jakadancin, waɗanda jami'ai ne na diplomasiya, ya buɗe musu wuta. Bayan ya buɗe musu wuta, wasu na cewa an neme shi a gun an rasa, kawai ba a gan shi ba, ashe ɓuya a gurin. Ya zauna a gurin har minti 10 yana jira, ko sama da minti 10, sai da 'yan sanda suka zo gurin, sai ya fito fili. Wasu na cewa yana nan a inda yake, ya shiga wato ya tsaya a inda yake yana jiran 'yan sanda su zo. Yayin da 'yan sanda suka zo gurin, sai ya fara "Free Palestine" ko "Pro Palestine" da sauran kalamai waɗanda suke faɗi na nuna suna neman a saki Palestinawa, a ba su 'yanci, a janye takunkumi da kansu, a daina musu kisan kiyashi, a 'yanta su, da sauran kalamai wanda 'yan zanga-zanga galibi suka fiye faɗa. Yana faɗin wannan kalma cikin natsuwa kamar ka ce bai kashe kowa ba. Mutum biyu ya kashe, Yahudawa waɗanda suke ganin duk wanda ya kashe musu mutum ɗaya kamar ya kashe musu mutum 10 ne. Bai ji tsoron komai ba. A mafi girman birnin Amurka, Washington, a ofishin jakadancin Isra'ila je ya buɗe musu wuta cikin kwanciyar hankali, babu wata damuwa game da shi. Wanda ya kisa kuma ya jira 'yan sanda, to me yake tsoro? An ce da 'yan sanda suka zo, sai da suka ba shi ruwa ya sha, sannan suka tafi da shi yana ta "Free Palestine". Babu wata alamar damuwa tattare da shi wannan mutumin. Bari mu kalli bidiyon da aka yada wanda ya nuna yadda al'amarin ya wakana.
No, no, no. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! No, no, no. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine!
Cikin uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan binciken wato hukumar yaƙi da ta'addanci ta wato Amurka da wasu hukumomi, ta bayyana a gare su cewa shi wannan mutumin ba shi da alaƙa da waɗanda suke cewa 'yan ta'adda, mana ba ɗan ta'adda ba ne ba, ba kuma cikin wata ƙungiya wacce suke jifa da ta'addanci. Haka binciken su ya nuna musu cewa wannan mutumin ba ɗan ta'adda ba ne, duk da yake kisan da ya a wajen su yana cikin sababban da yasa suke jifan masu irin wannan kisan da ta'addanci, amma dai sun ce baya cikin 'yan ta'adda. Akwai tambayoyi da dama game da wannan hari da aka yi. Na ɗaya, shin ciwon damuwa ne ya kama wannan mutumin game da kisan kiyashi da ake a Gaza? Kamar da ciwon damuwa ya kama wani sojin Isra'ila ya babbakawa kansa wuta, bayan ya zuba fetur ya kunna wa kansa wuta yana "Free Palestine, Free Palestine", da haka har ya mutu, duk da yake an zo ana ƙoƙarin kashe wutar, amma dai sai da ya mutu.
Ko a'a, wani abu ne daban irin wannan da na gaya muku wanda ciwon damuwa suka kama, akwai wanda suka kashe kansu da kansu ba da jima ba. A shirin da ya gabata, wanda yake shine shiri na biyun ƙarshe da muka yi gabanin wannan, ai mun ambaci cewa akwai adadi na sojojin Isra'ila da yawa, sun kai kimanin mutum 35 waɗanda suka halaka kansu. A iya 2015 kaɗai an ce kimanin mutum bakwai sojojin Isra'ila ne sun bindige kansu saboda ciwon damuwa da ƙin su koma yaƙi Gaza, yayin da wasu kuma suka haukace saboda tashin hankalin da suke gani a Gaza, su kansu hankalinsu ba zai ɗauka ba. Da haka ba abin mamaki ba ne a ce wannan mutumin ciwon damuwa ne ya kama shi ya aikata wannan abin. Ana iya tambaya, shin ba wata farfaganda a ƙasa tsakaninsa da wato mahukuntan Amurka? Kuma za a iya kallon abin a matsayin martani game da buɗe wuta da Isra'ila ce akan jami'an diplomasiya, wanda hakan tsaurin kai ne, duk da yake IDF ta fito tana bada haƙuri, tana neman uzurin cewa an samu kuskure ne. To amma akwai raina wayo ƙwarai da gaske game da buɗe jami'an diplomasiya wanda hukumar Palestine ta gayyato, waɗanda sun haɗa da na wato Tarayyar Turai da wasu daga cikin 'yan diplomasiya wato na ƙasashen Turai, waɗanda suka taru suka haɗu da jami'an diplomasiya na Larabawa, musamman na Egypt da sauransu, suka je suka ziyarci sansanin 'yan gudun hijira na Jenin domin ganin abin da Isra'ila take aikatawa. Alaƙanta ziyarar da cewa a je a ga abin da Isra'ila take da kisan kiyashi ko na rashin kyautawa ko har-haren ta'addanci da sunan aikin soji, wanda na cikin dalilin za su sa Isra'ila ta fusata ta buɗe 'yan diplomasiya ɗin wuta don ta nuna duniya cewa ba wanda take tsoro, ba ta tsoron kowa, ta rena kowa. Idan haka ne, a iya kallon wannan a matsayin kamar wani martani ne aka wa Isra'ila ɗin ta kiyaye maimaita irin wannan, cewa idan har za ta iya kai hararin za su ritsa, wato ritsa da jami'an Amurkawa ko Birtaniya da sauran dai jami'ai na wato diplomasiya na su can na Turawan Yamma, to fa hakan hatsari ne ga Isra'ila, ana ƙetare jan layi ne. To amma tunda abin akwai siyasa a ciki, ba za su iya fitowa a fili su, duk da yake suna kan wata gaba da suke sukar Isra'ila, amma ba za su wannan wato akan wannan abin a fili a fito a ce an wa Isra'ila martani. Wani abin kunya ne a gare su bayan maƙudan kuɗi da suke cirewa suna taimakawa Isra'ila da makamai da sauransu. Ta iya a kalli wannan a matsayin wato kamar wani makirci ne Amurka da kanta ta shirya domin martani ga Isra'ila da wata siga ɓoyayya wacce ita Isra'ila tana iya fahimtar saƙon, akasin ƙasashen duniya, sai wato masu tunani sun zarfafa tunani za su iya gano cewa akwai wata ƙasa. Abin da sa ne wannan zargin shine yanda shi makashin ba shi da wata damuwa kwata-kwata, babu wata damuwa ta tare da shi, babu wani tashin hankali, babu wani yanayi da yake nuna cewa wannan mutumin yana jin tsoron za a kashe. Haka tafi da shi yana murmushin sai na Free Palestine, babu wata damuwa game da shi. Sannan ku duba yanda bayan an gama ya jira jami'an tsaro, waɗanda suke zartar da irin wannan kisan galibi ba sa iya tsayawa. In ma kuma sun tsaya, idan 'yan sanda suka zo, buɗe musu wuta suke yi. Kar ku manta da wanda kai wa Trump hari, take ana aka harbe shi. Kar ku manta da waɗanda suke gabatar da irin waɗannan hararin a cikin Isra'ila, take anan ake harbe su. Amma wannan 'yan sanda da suka zo har ruwa suka bashi. Dole za a yi tambaya, musamman hakan ya zo bayan sojojin Isra'ila sun buɗe wuta akan jami'an diflomasiyya da kwana ɗaya kacal. Wannan zai iya zama gargaɗi ga Isra'ila, wanda wannan gargaɗin shine hakikanin abin da zai taka Isra'ila birki a ko'ina a duniya. Idan ta kashe Falasɗinawa, su ma su martani a inda ya dace. To da haka komai yana iya shigowa cikin dalilin wannan hari da wasu bayanai da za su iya fitowa da ma wasu da sun riga sun fito ba mu samu damar ainihin bibiyar su ba game da shi wannan wato mahari. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Su Asadus Sunnah hafizahullah, wanda ya tsokaci game da kisan kiyashin da Isra'ila take a halin yanzu a Gaza.
To sai gashi duk irin azabtarwar da Isra'ila take yi wa al'ummar Falasɗina, na rantsi da Allah wasu bidiyoyin ba na iya kallon su. Irin yadda za ka ga ƙananan yara sun tagayyara, babu abinci, babu magani, ruwan sha ma sai a hankali. To ana cikin irin wannan yanayin fa wanda ta bayyana ƙarara abin da Isra'ila take yi akwai hannun su Trump a ciki. Kuma Trump bai ɓoye wa duniya ba, ya nuna yana goyon bayan Isra'ila akan wannan ta'addancin 100%. Allah ka tsinewa mutanen nan albarka. Allah shi yasa malam wani da aka ɗauke mai takalmi a masallaci ya ce, "Algata malam, kullum roƙon Allah kuke Allah ya yi mana rahama. Ai ya kamata ku dinga roƙon Allah, Allah ya ƙara wa jahannama zafi ne." To wannan fasadin da waɗannan mutanen suke yi, kai ka san da Allah bai yi wuta a lahira ba da an cuce su. A ƙananan ya to ana cikin wannan sai ga Trump ya tashi yana zagaye ƙasashen Laraba. Eh? Wasu ƙasashen ma kaga an jera mai 'yan mata Larabawa, sai an nemo inda suke da gashi har baya suna karkaɗa wa gashinsu ga Trump. Kai ka ce wa'annan mutanen ayoyin da duk suke da alaƙa da alwala'u wal bara'u, ta ina ne al'umma za ta fahimci ga 'yan uwanku musulmi suna cikin irin wannan halin? Yanzu da ya shiga Makka ko kuma ƙasar Saudiya, ba wai convoy ta motoci ba a ƙasa, a'a, convoy har ta jirgin sama. Ana cikin irin wannan yanayin da kowa, hatta ƙasashen da ba na musulmi ba masu adalci da insafi, sun yadda cewa abin da ake yi ma al'ummar Falasɗinawa ta'addanci ne, zalunci, ya wuce gona da iri. Kuma su Trump ɗin nan suna da hannu a cikin waɗannan ababe da ake yi ma ainihin wato al'ummar musulmi. Amma ana cikin wannan yanayin da ya tashi, ku duba ku ga irin girmamawa da ake yi in ya shiga ƙasashen Larabawan nan, saboda lalacewar da shugabannin suka yi. Ku duba duk yadda kuke ganin shugabannin mu na Najeriya suna da matsala, ai matsalar su bata kai inda yanzu za a ce za irin wannan shugabannin anan suna ɗarɗar da wani abu su yi, amma su can gaba gaɗe suke. In kana malami, ba wa kai magana direct ba, indirect ɗinka. Yanzu ka je ka bincika ka gani, malamai nawa ne da ka sani a kulle, an kulle sa ƙasar Saudiya? Sama da malami 2000 ke kulle. Eh, kai an faɗa maka anan cewa Allah ya maka wata ni'imar da bai yi wasu a gurare ba. Nan ƙaramin yaro ma yana iya kafa kyamara ya ɗura wa shugaban ƙasa zagi, amma ciki kwadaja ko da siraran ƙafa, kuma ya koma gidan sai ya kwanta. Ka je ka gwada a can ka gani. Eh, ka je ka gwada a can ka gani. Ba kai ba, malamai ma, na rantsi da Allah, wani in je zai yi magana, to daga lokacin da zai ta dama ya shirya yana yin ta gudu ba ƙasa. In ko bai bar ƙasar ba, ko ya mutu a ɗaure ko kuma ya tafi lahira nan take. Yadda fa ake yi kenan ba. To abin da nake so in aika saƙo zuwa gare shi shine, yana da kyau a fahimci shugabannin Saudiya a baya sun yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi, wajen ba da gudunmawa ga yaɗuwar addinin Musulunci a faɗin duniya da aƙida da waye da waye da waye. Adalci shine ba yadda za a yi duk wani malami da zai zo da sunan shi ahlus sunna ne ya ce sai ya kara ɓannar da ake yi ta kowane fuska, ta wannan kuma ha'inci ne, cin amana ne. Inda suka yi daidai ana tare, inda ba a yi daidai ba ba awa. Ka faɗa min ta ina zan gamsu ina kallon abin da kullum sai na yi kuka na ida da na zuciya akan ‘yan uwana musulmi, halin da suke ciki a Falasɗinu. Eh, na rantse da Allah, babu wani mai imani da zai ga abin da yake faruwa kullum. In dai zaka ga abin da ke faruwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kai kuka abin da ke faruwa a Falasɗinu. Haka ne ko ba haka bane? To amma ana cikin wannan yanayin sai aka ce gashi ya tashi ya tafi ƙasashen Laraba. Sarkin kaza ya ɗauki jirgin sama kyauta ya ba Trump, wanda kuɗinsa ya kai dala miliyan 400, a daidai lokacin da 'yan uwan shi musulmi a Falasɗinu ana kallon irin kisan ƙare dangi da ake musu, ba ma a iya fitowa a nuna cewa ana tare da su, ballantana a ba su gudunmawa. Wannan akwai wani malami da ya isa yi fatawa a duniya ya ce wannan abin daidai ne? In ka ce wannan abin daidai ne, ai alaƙa ce ta ƙasa da ƙasa da ƙasa. To maganan ai ba ma inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce ai koyi da su.
Sai a nan gurin cewa walladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Har yau mutanen nan galibi su suke da arziki, su suke da kaza, su suke da kaza. A samu wahada, haɗin kai ƙwaya ɗaya na ƙasashen musulmi a duniya wanda za su tinkari matsalar nan, ko da ta hanyar su ba ‘yan uwansu musulmi ne gudunmawa, amma an kasa. So zancen gaskiya, wa'yancan shugabannin a baya sun ya ƙoƙarinsu akan abin da za su yi na mai na ba da gudunmawa, amma hukuncin shugabannin baya ba shi ba ne hukuncin shugabannin yanzu. Kamar yadda shi Abdullahi Gwandu yake faɗa cewa sukkanuhum ghayral ladina biha qablu, wanda ke zama yanzu a Saudiya ba su ba ne waɗanda ke zama a Saudiya shekara 50 60 da ta wuce a baya. Wayancin tilka ummatun qadami laha ma kasabat wa lakum ma kasabtu. Abin da ya riga ya gabata ya riga ya gabata akan wa'ancan. Yanzu kowa ya sani da a Saudiya akwai hai'a na al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, hizba ce. Yanzu ka je ka bincika, sun rage mata ƙarfi ko ba su yi ƙasa da ita ba? Aka zo aka ƙirƙiri hay'atut tarfi, hay'atu me tarfi. Ai kowa yana kallon yadda ake gayyato mawaƙa daga sassan duniya suna da ƙasar ana mai. To sai kuma wannan, akwai wani malami a duniya da ya sai ce wannan abin daidai ne? To duk malamin da ke so ya zauna lafiya, inda suka yi daidai ka yadda cewa eh, daidai ne, nan ana tare. Amma a irin nan, wallahi ba yadda za a in fahimci wannan karatun, in gane wannan karatun. Ina kallon halin da ƴan uwanmu suke ciki kullum, a rusa masu gidaje, a kashe na kashewa, babu abinci, babu ruwa, babu magani. Sannan wani ya tashi ya je ƙasashen su wa'ancan wa'anda suke da damar da ya kamata su taimaka mawa. Irin wannan abin ne fa janyo a babin tilas, babu yadda mutanen Falastini za su yi a lokacin da suka rasa wanda zai taimake su sai ƙasar Iran. Dole da suka miƙo hannun taimako suka karɓa. Amma wani wanda bai sani ba sai zo ya musu hukuncin cewa tunda sun yi alaƙa da Iran ƴan waye, bayan ko ba haka ba ne. Taimakon suke nema. Kuma Bahaushe cewa i wanda ruwa i ciyo shi, in ka miƙo mata takobi me zai ba kama zai ba? A ce malam a ɗauki dala jirgi ƙwaya ɗaya a ba mutum kyauta. Ka gani, ga 'yan uwansu musulmi suna buƙatar gudunmuwa, wai Trump, wai ƙasashen Laraba ke haɗa mu kuɗi wai saboda gobarar da ta shafi Amerika. Dan Allah, wannan ba lalacewa ba ne? Ba abun baƙin ciki ba ne? To kada wani zai ruɗe ka da wannan. Malaman Saudiya sun yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri, wajen karantar da aƙida mai kyau. Gwamnati a baya ta ba da gudunmawa, amma wa'annan na yanzu da suka zo, wallahi ƙoƙarin suke sai sun kwanta abin da wa'ancan na farkon suka yi. To haka inda suka yi daidai muna tare, inda ba su yi daidai ba ba a tare. Dama ba wani wanda Allah ya ɗora mana sai mun bi shi 100% in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Ba wata ƙasa ba ce ma'auninmu. Alƙur'ani da sunna shine mai ma'auninmu, kuma da shi muke auna kowa, kayi daidai ko baka yi daidai ba. Wayannan ƴan uwa namu, muna roƙon Allah ta'ala kai musu mafita, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka shiga lamarinsu. Wayannan mutanen kuma, da su da duk wanda yake ba su gudunmawa ta ɓoye da bayyane, Allah ya tsine masa albarka. Allah kada ya sa ya bar duniya sai ya bayyana ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne. Wannan shine addu'ar da muke. Kuma duk wanda saƙon mu zai kai mai a ko ina kake, in dai musulmi ne kai, to mafi ƙarancin kalmar da zaka shine ka taimaka ma bayan Allah nan da addu'a. Bai kamata ba a ce abu ya gitta na irin damuwar da suke ciki, a ce kana musulmi ko addu'a baka iya musu. To muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya kawo musu ɗauki da kansa. Wannan shine addu'ar da muke yi.